A daren farko an kai karuwa, a daren farko ne an kayo zubar ruwa, a daren farko ne an ka samu samuwa, a daren farko amarya ke hawaye. Allah gyara wannan duniya. A daren farko, a daren farko, a daren farko, a daren farko.
Amu alaikum salamu Maryama. Na ce daman to na ga kwana biyu ne ban kira ba, na ce to bari dai in kira ki. Kwana biyu na ji ki shiru. To na ce to ko kin sare da lamarin Adnan ne, kin gaji da wulakancin nan da yake taimaki Maryama? To Maryama, abin da za mu yi kawai shine mu ci gaba da addu'a, ke ma ki ci gaba da addu'a duk inda kike, kin ji ko Maryama? Babu damuwa, ba komai wallahi Maryama, kamar yadda na gaya miki, ki ci gaba da addu'a. In Allah yadda ba ki da miji sai Adnan, insha Allah shine mijinki. Sai an jima, na gode. Amu alaikum salamu Adnan.
Mama.
Ka dawo?
Wallahi na dawo.
Da fatan dai ka bashi makullin motarsa.
Eh mama, na kai masa makullin.
To da kyau. Abu na biyu kuma na ce yaushe ne za a fara shirye-shiryen aurenka da Maryam?
Dama mama, ina ta so in zo in same ki mu yi magana da Allah ki dan amince min gobe ina so in je ƙauye wajen kawu Buhari. Akwai maganganun da nake so mu yi da shi. Alabashi idan na dawo sai mu zo a yi magana shirye-shiryen bikin.
To shikenan, ba komai. Ubangiji Allah ya kai ka lafiya da kai lafiya, sai ka dawo.
Amin.
Ba damu. Yawa.
Na gode.
Yawa. To, Buhari. Wanzu dai a taƙaice na gane. Adnan ƙara ta yi kai maka.
Ba ƙara ki ya kai ba, damuwarsa ya kai min. Saboda a matsayinsa na ganin cewa kamar ni ne mahaifinsa.
Ka san yarinyar nan fa ba irin halaccin da ba ta yi mana ba. Halacci dai na duniyar nan ta yi mana shi. Amma saboda son zuciya da san abin duniya, Adnan duk ya sha ya rufe idan sai ya ƙetare ya ki auren ta ya tafi zai auri wancan.
Talatu, ina so ki gane, shi so tsuntsu ne. Yana tashi ne daga kan wancan ya koma kan wancan. Saboda nutsuwa a aure shine aure, ba tirsasawa ba. Idan kuma maganar halacci ke yi, shi ma baban yarinya ai ya masa halacci. Saboda shi ya sama masa aikin yi.
Buhari, ka san wani abu ne? Ni ba zan taɓa goyon bayan wannan auren ba. Duk ma inda za a je aje sai dai aje.
Ni ne maɗaurin auren Adnan, ke uwa ce, yasa nake binki a hankali. Shi yasa nake so Adnan ya auri wacce yake so. Idan ko ba haka ba, to ni babu hannuna akan waccan wacce kike so din.
Haka kace Buhari? Haka kace babu hannunka?
Eh wallahi, kin ji ma na rantse.
Ah, ya je auri wacce yake so mana. Ba shi kenan ba?
Albarkar ki muke nema daga ita, ba ma buƙatar komai a wajenki.
Na amince ne sakamakon furucinka da kai. Saboda ka fi ni ƙarfi akan Adnan. Amma bakina ba zai taɓa fatan alkhairi akan wannan auren ba. Akan abin da ba gaskiya ba ne, zalunci. Ƙwarai kuwa.
To daga nan ya aka yi?
Shikenan, sai jin labarin ɗaurin aurensa da wannan 'yar gidan masu kuɗin nan.
Amma wannan saurayin naki ya sunan shi? Dan na ji tun da kika fara bani labarin nan biki ambaci sunansa ba.
Ba na son ambatan sunan ne. Ko suna na ji irin nashi sai in ji raina ya ɓaci. Amma sunansa Musa.
Sis Malika, wannan abin da ya faru, yaushe ya faru kuma a wace shekara ya faru? Domin ya yi min shige da wasu abubuwa.
Kar ki damu da guri da kuma unguwa. Don wannan labarin da nake baki ya kai shekara 7 dai. Shi kansu Musan yanzu sun hayayyafa da shi da 'yar masu kuɗin.
Gaskiya ba wa'inda na sani ba ne.
Ko kusa ko alama.
Gaskiya na tausaya miki sosai. Dama haka maza suke?
Kaɗan kika gani. Idan kika ji labarin wata, sai ki ce ni ba mun komai ba.
To ta yaya za mu gane maza na gari har mu aura?
Kin san su ba tukunya ba ne. Ballantana ki kwankwasa ki ji wanne ne mai dayar. Sai dai kawai mu rinka addu'a. Hello sister. Ok, to shikenan. Na nan zuwa. Ni bara in koma wajen aiki. Dan yanzu haka ana nema na.
Malam, wurin ina za ka sauka? Dan mu kwana zami.
Na za ki je? Ba ki rufe mu baki ba?
Dan Allah shiga, ka yi haƙuri, kar ka kashe ni.
Ba na ce miki duk ran da na ƙara ganin ki ba sai na kashe ki.
Allah ka yi haƙuri, ka bani minti 1 mu yi magana.
Baki minti 1? To ki tabbatar da abin da za ki faɗa bai shafe ni ba kuma bai shafe ki ba.
Duk abin da zan gaya maka ya shafe ka.
To ina jin ki.
Duk abin da ya faru tsakaninka da Yasmin na sani. Ba wai na yi ba ne dan tona maka asiri ba. Na yi ne don rufa maka asiri.
To na ji, sai kuma me?
Ina son ka bani dama za mu yi wani aiki da kai.
A daren farko, a daren farko.
Ka ji yadda muka yi.
Yarinyan nan fa idea mai kyau ta kawo.
Kafin ka fara faɗan amfanin idea ta kawo, ka fara tunanin illan abin da take so ta aikata.
No mai gida, ni ban hango wata illa ba, wata illar da za ta yi face ma ka gane mafita da na ga an samu, za a samu tsugugu a cikin wannan idea tata.
Mafita?
Fa ni a mahangata.
Mafita ka ce ba?
Kyau ma kuwa.
Kafin ka fara faɗar manufar da zai ta hango, ya kamata ka fara tunanin anya zai ba so take ta tona rami ta jefa gurɓataccen ɗan sanda irin Inspector Zayyad ba kuwa?
Haba mai gida, tunanin gayan nan yana sa kana kakka zama zabo mana, kakka yi tunani iwa na zafi, ka gane? In fa baka manta ba, ɗan sandan nan wannan Zayyan ɗin yana ɗaya daga cikin gurɓatattu ɗan rashawar ɗan sanda, ko ba ka bari ba? Saboda haka wataƙila ya haɗu su saka da ita, yi mata kita marmara, ya shirya mata, ya cuce ta, za ta yi amfani da wannan damar ta fanshi.
Zai iya zama haka ba.
To bugu ma da ƙari, gayan nan fa in baka manta ba ya mayar da kai uwa ATM. Ya to ya zara duk lokacin da ya ga dama, duk lokacin da ya so, kuma dole sai ka ba shi ko kana da shi ko baka da shi. Saboda haka mai gida, a bawa yarinyan nan dama, tunda ni ka hana ni yi amfani da ita mu kwandame shi, shikenan kuwa ma ya huta.
Wani rami kake tunani da za ka iya saka wanda ka wannan ɗan sanda, ɗan iskan ɗan sanda kamar Inspector Zayyad kake ga zai iya faɗa?
Mai gida, kan baka manta zai mace ce, ka gane, kuma 'yar zamani, kuma ka san makircin mata, ka gane.
Haka ne.
To ka tana duk duniya wa ya kai mata makirci, mu buɗe komai muke su ka sai sun yi munafunci. Saboda haka wannan ka batta ita ta san me zati, mu ko muna da gefe da mu maza ne mun fita tunani sai mu amfani da ita mai acibin mu jefe ɗaya tsuntsu biyu da dutse ɗaya.
Mun ce kuma ya tabbatar mun da babu matsala. Kuma ya ce mun za mu yi shi a sirrance. Okay. Hello Abba, ina wuni? Lafiya ƙalau Abba. Gani a hanya zan je gida. Ok, to babu matsala, gani nan zan zo yanzu. Salamu alaikum. Sannu, ina wuni?
Na yi.
Lafiya lau, ya kike? Yawwa. Ina Hajiya take?
Hajiya tana ɗakin sama.
Ok, to ya jikinta?
Jiki da sauƙi.
To Allah ya ƙara mata lafiya.
Amin ya rabbi.
Dan Allah ki cewa Abba gani na ƙaraso.
Ok to.
A daren farko, a daren farko, a daren farko an kai karuwa, a daren farko ne an kayo zubar ruwa, a daren farko ne an ka samu samuwa.
Yasmin, me ke damun ki ne haka?
Wallahi sai akwai matsala.
Wace irin matsala ce haka?
Matsala ce da idan har ta fito fili zai iya tarwatsa auren nan.
Wace irin matsala ce wanda zai iya lalata aurenki sauran kwana 2?
Ciki ne da ni sai.
Ciki?
Da gaske.
Waye miki ciki?
Kin sani ba zai wuce shuga ba.
Garin yaya?
Ba tambayan da ya kamata ki min ba kenan. Mafita ya kamata ki taya ni nema yadda za a zubar da cikin nan.
Ki bani lokaci.
Ba abu ba ne wanda yake buƙatar lokaci. Abu ne wanda ya kamata a yi shi shaf shaf. Kin fa san halin da nake ciki.
Na sani, amma ki bani nan zuwa gobe in bincika. Amma Yasmin, kin bani mamaki da har kika yi ganganci da rayuwanki har haka ya faru da ki.
Kada ki ɗauke komai da ke cikin ƙaddara kai tsaye ki bani laifi.
Kar ki fake da kaddara, ki kasa kallon abin da kika yi a matsayin laifi.
Ya ake ciki zikin dai binciko ko?
Na binciko.
A ina yake?
Wani likita ne ya iya aiki sosai wallahi.
Ok. Za mu iya zuwa yanzu?
To ki shirya kawai mu tafi.
To ina gama da shiri ɓata lokaci ne. Bara kawai in ɗauki wayata sai mu.
To shikenan.
Zi ina fatan dai mutumin nan ya iya aiki sosai.
Ya iya aiki sosai, amma ina fatan kar ya caje mu kuɗi masu yawa.
Kar ki damu, in dai kuɗi ne ba matsala, insha Allah rabbi ba zai gagara ba. Ina da kuɗi a account ɗina.
Wajen ka muka zo.
To ai gani. Me ya faru?
Abortion muka zo yi.
Abortion. Gaskiya ku yi haƙuri. Ba zan yi abortion yanzu ba.
Sabida me?
Saboda kawai ban ga dama ba.
Haba dakta, don Allah ka tausaya mana.
Na ce muku ba zan yi abortion ɗin nan ba. Idan da zan yi tun farko da kuka zo, da na da zan muku, don haka ba zan yi ba. Ko dole ne?
Haba doctor, ka taimaka mana. Ko ma nawa ne za mu biya ka?
An zo daidai wajen. Magana ɗaya, 250,000 only.
Haba dakta, don Allah ka yi haƙuri ka taimaka mana.
Kuna jina? Idan kun ga za ku iya biyan hakan da na faɗa, ku biya a yi muku aiki. Idan kuma ba za ku iya biya ba, ku tafi wani asibitin. Kalas.
Shikenan, zai tashi mu tafi.
Hello?
Ka dai san halin da nake ciki ko?
Na sani.
To yanzu dai daga asibiti muke. Na je zancen abortion ɗin nan.
An yi ko za a yi?
Ba a yi ba, saboda 250,000 aka buƙata, kuma ni kuɗin da suke hannuna ba su kai ba.
Nawa ne da ke?
100,000 ne da ni.
Yanzu 150,000 kike so kenan?
Eh, 150,000 ne cikon.
Ba da ma turo mun da account number ki, bari yi miki transfer. Na waya na ya goge.
Ok, to shikenan, idan ka min transfer sai in juya kawai ma mu je a yi kama mangarba sai mu dawo.
Alright.
Mai mashin, mu koma inda ka ɗauko mu.
Ah, sannun ku da zuwa. Kun dawo?
Eh, mun dawo.
Eh. To ya aka yi?
Kuɗin muka kawo.
To amma gashi lokacin tashi na yayi. Yanzu shiri nake in tashi.
Haba dakta, dan Allah ka taimaka min mana, ina fa cikin garari ne.
Ok. To yanzu ku dawo gobe.
Gobe kuma? Dakta, gobe ne fa ɗaurin aure na, kuma gobe za a kai ni gidan miji. Ya za ka ce mu dawo gobe?
Kada ki damu. Gobe kafin a kai ki gidan mijin, ki zo za mu yi aikin ko ƙarfe nawa ne. Ku zo ku samu za a yi aikin, in ya so gobe in kun zo din sai ku biya kuɗin.
To shikenan.
Zainab, Kin ƙaraso?
Na'am Abba. Eh, na ƙaraso.
Ya haƙuri na baki kina ta jira ko?
Ba komai.
Dama na kira ki ne dangane da kes ɗin Yasmin.
An samu sabon wani abu ne?
A'a, batu ne akan wannan saurayin da aka ce an kama ku tare kuma ake ta tantama. Ba shi ba ne?
Wallahi Allah, Abba, ba shi ba ne. Ba wani abin da ya hada su, hasali ma ko kama ba su yi da wancan ba.
Wacce hujja kike da shi na cewa ba shi ba ne?
Allah shi ne shaida.
Haka ne. To amma shaidar zahiri kuma ba?
Shaidan zahiri ba ni da ita. Amma wallahi wallahi ba shi ba ne. Shi kuma ya san da haka.
To amma ga jakar Yasmin da aka samu a ɗakinsa an kawo ai.
Wannan kuma shi ya san inda ya samo ta.
To amma ba kya ganin wannan jakar ta isa babbar shaida?
Za ta iya zama hujja ga wanda bai san komai ba. Amma ga wanda ya zurfafa tunani zai iya san cewa ba shaida ba ce.
To wace ƙwaƙƙwarar hujja kike da ita wadda zai tabbatar da haka?
Shi kansa ɗan sandan abin tuhuma ne. Wannan jakan da ya kawo, da za a yi bincike a kansa, shi ma zai iya fallasa shi.
Fallasa shi kamar yaya?
Gano mai gaskiya ko akasin haka. Abba, ni fa zargin ɗan sandan nan nake yi, sabida ya gina katangan ƙarya tsakanin gaskiyan da ake nema.
To ai ni tunani na ma yadda ɗan sanda zai kama ɗan sanda a wannan kes ɗin shi nake tunani.
Abu ne mai yiwuwa kam.
Haka ne. Amma ni na san abin da zan yi a kai. Na gode da zuwan da kika yi.
A daren farko, a daren farko. A daren farko, a daren farko. A daren farko an kai karuwa, a daren farko ne an kayo zubar ruwa, a daren farko ne an ka samu samuwa, a daren farko amarya ke hawaye. Allah gyara wannan duniya. A daren farko, a daren farko.